Minti 2 nake gani na shigo. To ni ba wani abu zan iya karawa da shi ba, sai dai mu ci gaba da yi wa 'yan uwa addu'a da fatan alheri. Kullum dai duk wani abu da kaga ya tsaru, ya baka sha'awa ko ya ɗore, to akwai jajircewa, akwai riƙe amana, akwai yi don Allah a cikin kowane irin lamari. Saboda haka muna da jan hankali ga su waɗannan ɗalibai na makaranta da suka assasa irin waɗannan abubuwa. Muna fata za su daɗa ba da himma ƙwarai da gaske kuma su riƙe wannan rana wadda aka sa ta don ya zama kowa ma ya sani, ko da mutum yana nesa zai ci gaba da zuwa, mazaje da mataye. Saboda ita makaranta ce wadda an maka ce 'ya'yan makaranta a yanzu har da akwai jikokin makaranta. Saboda haka mune muku fatan alheri, tunda duk abin da zan faɗa na san an faɗa kafin na zo, tunda waɗanda suka shirya abun waɗanda ake tare da su ne. Ita rayuwa kullum abin da muke faɗa sai dai a gaya wa wasu, ba ma 'yan makaranta ba, cewa wace gudunmawa za ka baiwa addininka, wace gudunmawa za ka baiwa al'ummar da ka tsinci kanka a ciki. Wala Allah a cikin jawabai da aka yi an yi maganan manufofin wannan haɗuwa da muka yi don Allah, da Allah ya haɗa mu a irin wannan zamani, a wannan halka, wannan makaranta ko wannan zawiya, wacce a yanzu kusan kullum ƙarar da bayan Allah ake na duniya. To kaga ɗan cikin gida ya riga ya san wannan abu. Me yake ci mana tuwo a ƙwarya? Ba wai iya an kafa makaranta ta islamiyya ko ta tahfiz iya karatu ba za a yi. A'a, akwai karatu na aikace ta ɗabiƙa wanda yanzu kusan shi ake nema. Menene ta ɗabiƙi? Karatu ga shi nan rere-rere an yi karatu ko na alƙur'ani ko na hadisi. Mu'amala ita ake nema a yanzu. Kai kyakkyawan mu'amala da mutane. Amma Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa addinu al-mu'amala, shi addini mu'amala ce. Ko atbi sayyi'atal hasana wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala da mutane ita ake nema. Cire hassada, cire baƙin ciki da abin da Allah ya ba wani. Kusan wannan makaranta akan haka ta ginu, kuma alhamdulillah ba abin da za mu yi Allah yanzu waɗanda muke da tare da su sun gane yarenmu, sun gane me muke so mu yi, sun gane yarenmu, saboda muna ganin alamun haka. Matasa Allah ya kawo su sun daddasa abubuwa da yawa na alkhairai wanda ba abin da za mu iya gaya musu sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna da jan hankalinku dai kamar yadda kuka sani, ilimi a dage a cikinsa kowane fanni, ilimi na addini da ilimi na zamani gwargwadon fahimta, da sana'a komai ƙanƙantarta, da taimakon mutane da gwargwadon abin da Allah ya baka iko, kana da ikon taimaka musu. Da matsayinka ne a gurin aiki, aikin nan na gwamnati ne.
Ko aikin kamfani ne, ko aikin kasuwanci ne, ka yi ƙoƙari kai ma ka raya wani. Sannan hali da muka tsinci kanmu a ciki, ana cewa kabilar Hausa Fulani mutane ne na kirki, mutane ne na arziki, mutane ne masu sana'a, masu dogaro da kai, masu taimakekeniyar juna. Sai dai idan yanzu abu ya canza, ya zamana muna taɗe kanmu, muna hassada, muna hana wani wani abu na alhairi. To muna so a irin wannan haɗuwa ya zama na mun yi ƙoƙari mun dinga bayyana wa abokan rayuwa, mu cire hassada da baƙin ciki da ƙyashi da taɗiya, mu yi ƙoƙari mu kula da suwaye masu baiwa a guri kaza, mu zaƙulo su, mu ɗaga su, mu taimaka musu. Ko da kuwa in sun samu wannan damar su ba za su taimake mu ba, a je dai mu ai mun taimaka musu. Ko da wanda ka taimaka wa ɗin shi mugunta zai yi, kai in dai ka taimaka masa tsakani da Allah, to kai za ka ci gaba. To duk waɗannan su ne makasudin wannan haɗuwa. Na yi mamaki ƙwarai da gaske da na zo na samu yaran suna surutu a matsayin yana daga cikin ajandan mu wanda kowa ya santa, ba ma san ana Allah ya ce Annabi ya ce ana surutu. Wannan nan ne kawai kuka samu feluwa gaskiya, a nan gurin kuka samu feluwa, domin kun riga kun sani tsarinmu ne. In muna gabatar da abubuwa muna jin Allah ne yake faɗa, manzo Allah ne yake faɗa, wakiltar abun ake tun da ayoyin Alkur'ani za a jawo da hadisai da fahimta ta rayuwa. Akwai iliman da a cikin Alkur'anin za ka iya ganewa kai tsaye, akwai abin sai in ka yi zurfi za ka gane, akwai abin da a cikin hadisi kai tsaye za ka gane, akwai wanda sai can gaba za ka gane. Wani abun kuma gogayya a rayuwa ita za ta sa ka gane, kamar sanin halin ɗan adam, me yake da buƙata, me burin ɗan adam. Duk waɗannan abubuwa wannan makaranta ta tattaro irin waɗannan abubuwa, kuma wannan abubuwan ne suka haifar da wasu alkhairai da yawa wanda ba sai mun yi karatun filla-filla ba, amma dai gaskiya fahimtar ɗan adam da a wani zamani yake, me zai yi a lokacinsa, shi ne abin da ya kamata a yanzu. A rayuwar mutane kamar rayuwar damuna ce. Idan damuna ta yi nisa, akwai irin da ka shuka, ko ka shuka shi ba zai yi ba, ko ka shuka shi wannan irin ba zai yi ba. Kai manomi ne na dawa ko na shinkafa ko na alkama ko na gero ko na kowane abun amfani. To rayuwar mutum a wannan tsarin take. Akwai abin da in ka kai wani level ɗin ko ka dasa abin ba zai yi ba. To sai ka kula a ina kake, a wace shekaru kake, a cikin waɗanne al'umma kake. Duka waɗannan suna da buƙatar tunani, suna da buƙatar tunani. Akwai abin da ko ka tafi neman sa a yanzu ba zai yi ba, za ka ci amfaninsa ba, lokacinsa ya riga ya wuce. To Allah ya azurta wannan makaranta da yara 'yan baiwa. Shi sa tun farko ba maganar ko ɗan wane ne ko jikan wane ne, a kawai wanda duk zai amfani halitta ta shi muke yi. To shi sa muke kallon abun a yanzu muna jin daɗin abun ƙwarai da gaske. Saboda haka a ɗora a haka, a ci gaba da yin haka ƙwarai da gaske. Muna taya ku murna, kuma na tabbatar akwai taro na kwanan nan da za a zo a yi na saukai 'yan makaranta. Nan ma dai za a ga abubuwa. Fatanmu ko bayan baranmu ya zamana an ɗora, ko muna nan ya zamana an ɗora, kuma gashi an ɗora ɗin tun muna nan. Saboda dama da aka sakar wa mutane, sai dai kai da aka baka dama aka baka amana, Ka riƙe wannan gurin dan Allah, kai ma ka ɗora wani ka koya masa, shi ma ya zo ya ɗora. Tunda ita halitta ta gadar juna take yi. Akwai kuskure ga duk mutumin da ya rayu baya son ya ga waninsa ya ɗora, mai yankakken baya ne wannan ƙwarai da gaske. Saboda haka ina muku fatan alheri da fatan yadda muka ga wannan taro na bana na ƙaramar sallah, 2 ga sallah, 3 ga watan Shawwal, 2 ga sallah, 3 ga watan Shawwal, Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. Allah ya wa wannan makaranta albarka, Allah ya wannan zawiya albarka, kuma wannan taro ya zamana duk wanda ya taɓa zuwa wannan makaranta ko ya taɓa zuwa wannan zawiya ko da rana ɗaya ne ya zo, to wannan taron nasa ne, a kusa kake ko a nesa, ko so ɗaya ka taɓa zuwa taron naka ne. In dai ka san abin da za ka zo ka ba da gudunmawa a inda kake a yanzu, ka zo ka ba da gudunmawa. In kin san abin da za ki ba da gudunmawa, ki zo ki ba da gudunmawa. Kaman ba ta mu bashi, al'amari na Allah ne. Wannan dai shine a taƙaice. Na gani kamar a 5 6:25 aka ba mu gaba ɗaya. Wannan muku fatan alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka muku da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi wal haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Saka da alkhairi. Akwai waɗanda suka amsa tambayoyi dangane da tafsiri. Na farko akwai Adam Muhammad Bello, ya fito waje, duk wanda aka kira ya fito waje. Nuhu Usman, Rabi'u Abdulrashid, Sadiya Adamu, Saudat Abdullahi, Hauwa Yahaya. Waɗannan su ne waɗanda suka samu nasarar amsa tambayoyi dangane da tafsirin da aka gabatar a watan Ramadana, wanda insha Allah yanzu za mu miƙa wa shehi a kyaututtuka ya ba su da hannunsa mai albarka. Adam Muhammad.
Ai ba mutum ne ya kamata wani ya dawo daga nan al'amarin ku ana yaban ku sallah abin ya kasa.
Abdurrahman. Abdurrahman.
Kai kana yin naka, su suna yin nasu, ga takarda nan za ta shi. Kullum muna son ya zama komai mu ganin sa tsare fa. Eh, muna fa son komai fa mu gan shi a tsare mu gaskiya.
Adam Muhammad Bello.
Allah.
Sai Rabi'u Abdulrashid.
Allah.
Saura ɓangaren mata akwai Sadiya Adamu.
Allah.
Ɗaliba ta gaba Saudat Abdullahi.
Allahu Akbar.
Sai Hauwa Yahaya.
Allahu Akbar.
Akwai mutum ɗaya Adam Muhammad Bello, ina ganin koya baya nan koya tafi. Ina ga su ne waɗannan wanda suka samu nasarar amsa tambaya. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Yanzu ajandar mu ta gaba shine masu rabo idan suna kusa a minti 5 nan su ƙara su domin su yi rabo.
Kafin ana cikin rabon, Malam Isa zai ci gaba da karantu kati. Wa mun gode shi, Allah saka da alkhairi. Masu rabo su mazo kusa.
Masu rabo su matso kusa. To sai kuma akwai kati wanda za mu ci gaba da karanto su. Wannan dangane da MTN kenan. Duk wanda yake da layin MTN to sai ya wannan, sai ya shirya. Akwai lambobin su ne kamar haka. Akwai 20 42 74 09 74 18 32 96 da kuma 9.
Ba sallama.